Wani shi ba. Kaga abin da ya damu wannan kenan. Ubayyu dan Salul shi ba zai zama a ƙarƙashin wani ba, don haka kuma yanzu ya zama dole ya zama a ƙarƙashin wani. Me kake tunani? Za a zauna lafiya? To kun ji hikimar da ta sa in Turawa suka cire sarkin gargajiya, to sai a kore shi daga ƙasar, har abin ya zo ya zama gado, tare da cewa dama haka ake tun a ƙasar Hausa. Duk sarkin da ya samu tasgaro a gwamnatin shi har aka cire shi, ba a barin shi a garin, saboda garin ba zai zauna lafiya ba. Ku gwada cire limamin ku ku gani, masallacin ba zai sake zama lafiya ba. Ku cire liman lafiya lau, liman ba tsufa ya ba, ba komai ba, wani ya je ya ɗan yi tajwidin shi, ya zo ya ce liman bai iya fitar da ha'un ba, bai iya tajwidi ba, sai a ce a cire shi. Ku bar shi a masallacin, za ku ga ya yi shiru. To duk wani makircin aka zo, za ku ga ya tara jama'a can, ya ce aha, ba an ce ba mu iya ba, ai gashi nan ba a ta kama ba, amma san yadda za a yi ba, muna nan dai, eh, ma gani. Ko kun fahimta jama'a? Ba zai taɓa bari a zauna lafiya ba. Shi yasa in suka cire sarki sai su ainihin raba shi da garin. Ko an fahimta jama'a? Shi yasa ka ga Sardauna da ya cire sarkin Kano Sunusi, sai aka nesanta shi daga ƙasar Kano ma, can sai aka kai shi ƙasar Bima, can wajen Gombe, can aka aje shi. Sai da ƙyar tukuna bayan Sardauna ya daɗe da mutuwa, sannan aka yarda sarkin Kano Sunusi ya dawo ya gida a Wudil, ga gidan shi nan a bakin kogi, saboda gwamnatin ba za ta zauna ban aka cire shi. Haka nan suka yi, haka suka yi a Gumel, haka suka yi a kusan kowane yanki da suka taɓa cire mai sarauta. Galibi ga kaburbukansu can a Lakwaja, sai a kai su can Lakwaja ajiye kusa da Turawan mulkin mallaka, ana nan ana sa idanka. Na ƙarshe da aka yi shine mai gwamna Aleru daga jihar Kebbi ya cire Sarki Jakolo. Da tsakar dare aka raba shi da garin, ƙarfe 2 na dare aka je aka kai shi can wani gari, aka je aka kai shi cikin wani sunkurin tsohon gida na 'yan mulkin mallaka a cikin jihar Nasarawa. Sai da sarkin garin ya roƙi 'yan sanda da Allah su yi mai izini, wannan mutum mai daraja a kawo shi wannan gida da daddare da macizai da sauransu. Sannan sai aka saka shi a wannan fadar sarkin, aka ce kuma ya zauna nan kar magana, la kalama wala misasa. Haka suke yi. To kaga wannan babban munafiki yanzu bai samu sarauta ba, kuma an bar shi a cikin Madina, shi yasa ya hana musulmi zaman lafiya. To amma kuma a cikin tsari na Annabi ba zai zo.